Menene iyakacin abin da Allah ya haramta na daga abin da mutum zai ci? Akwai wani abun kuma da Allah ya haramta banda na cikin wannan ayar, bayan Allah ce innama, innama kuma adatu hasr ne. Iyakan abin da Allah ya haramta muku su ne waɗannan. To akwai wani abun kuma da ya haramta a ci banda waɗannan bayan ya ce innama? Ai bayan wannan ma akwai a cikin suratu al-an'am, qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'im. Ka ce da su ba wani abun da na samu da aka haramta wa mutum ya ci, ya ta'amuhu, ya ci abinsa, illa an ya kuna, sai dai in ya zama ɗaya daga cikin waɗannan. To banda waɗannan akwai abin da ya haramta? Malamai sun yi saɓani, jumhurin malamai mafi yawa suna gani ƙwarai akwai abubuwan da suka haramta banda waɗannan. Waɗannan su ne farkon ginin abin da ya haramta, amma daga baya inna Allah yahkumu ma yurid, Allah yana yin hukuncin abin da ya ga dama, ya ƙara hukuncin ta harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallam, wanda duk yana cikin inna ma harrama rabbiyal fawahish, ko kuma inna ma harrama alaikumul maita, ko kuma la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman. Wannan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta shi ma abin da Allah ya haramta ne, shi ma yana cikin inna ma din. Domin duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa fassara ce ta wannan inna ma din. Don haka iyakan abin da Allah ya haramta muku shine abin da kuka ji a nan, sai kuma abin da zai zo muku ta hanyar wa ma atakumur rasulu fakhuduhu, sai a haɗa duka kenan. An fahimta? Suka ce ai yana cikin irin yadda zaka je Allah Maɗaukakin sarki ya haramta nau'ukan waɗanda za a aura daga cikin mata, sai ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum. Bayan ya gama sai ce hurrimat alaikum ummahatukum. Bayan ya gama ayar wal muhsanat sai ya ce wa uhilla lakum ma wara zalikum. Duk wanda ba wannan ba ya halatta gare ku. Duk matar da Allah bai faɗa a nan ba ya halatta aure ta. Haka ne kuwa, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ƙarin bayani ta fuska guda biyu. Ya ce yahrumu minar rada' ma yahrumu minan nasab. Duk dangantakar da aka samu sakamakon shayarwa shi ma ya haramta kamar yadda dangantaka ta jini ma take haramtarwa. Kaga Allah bai faɗi wannan ba, manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama bayan Allah ya ce wa an tajma'u bainal ukhtayn, sai shi kuma ya ce la yujma'u bainal mar'ati wa ammatiha wa la yujma'u bainal mar'ati wa khalatiha. Ba a haɗa tsakanin mata da goggonta a ƙarƙashin miji guda, ba a kuma haɗa tsakanin mace da innarta, ‘yar uwar mahaifiyarta, a ƙarƙashin miji guda. Kaga shi Allah ya ce kar a haɗa tsakanin ‘yan uwa ne, amma tsakanin goggo da ‘yar ‘yar uwarta, tsakanin inna da ‘yar ɗan uwanta, da inna da kuma ‘yar ‘yar uwarta, shi kuma annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ƙara bayani. Kaga da cewa uhilla lakum ma wara'a zalikum, ba za ka ce wannan hadisi ya saba wa aya ba, hadisin yana fassara ayar ne. To haka shi ma a nan da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo sai ya ƙara bayani da cewa bayan abin da ke cikin waɗannan ayoyi, to akwai kuma hadisi a cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abu Tha'laba al-Khushani, da kuma a cikin Sahih Muslim daga Abu Huraira da Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare su gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu dhinabin minas sibai haram. Duk dabbar da take cikin namun dawa waɗanda suke da faratu, ai waɗanda suke da fiƙa kuma suke kai hari su yi cizo da fiƙarsu, to waɗannan ma haramun ne. Ai Allah bai faɗi haka ba a cikin Alƙur'ani. To shi kuwa annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya faɗa yana bayani ne ga abin da Allah yake nufi a cikin Qur'ani. Don haka idan ka ji Allah ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman, sai malamai suka ce a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake Makka, iya inda wahayi ya tsaya ba wani abin da ya haramta sai nan, saboda suratul an'am makiya ce. Amma da ya je Madina da aka ƙara waɗancan inna ma harrama alaikumul maita, Sai shi kuma Allah ya masa bayanin cewa har da wannan ma ka haɗa. Don haka sai zama duka bin Allah ne, bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai zama hadisin nan da ya ce kullu dhi nabin min as-siba wa kullu dhi mikhlabin min at-tayr ko dhi makhlabin min at-tayr haram. Duk wato tsuntsu wanda yake da faratu da kuma dukkan wanda kuma yake farauta da faratu, kamar shaho, shirwa ko kamar eagle, menene da Hausa? Eh? Mikiya, da duk waɗannan da suke iya farauta da faratunsu su kama, kaga sun ɗaga sama, duk wannan haramun ne in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma sannan haka kuma bayan da annabi bayan da Ubangiji ya ce naman alade shine iya abin da ya faɗa ko lahmul khinzir, almaitata waddama wa lahmul khinzir, shikenan iya abin da ya faɗa na dabbobi. To shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ba wannan ne kadai ba, hadda dukkan dabbar da take da fiƙa, kuma wannan fiƙar tana farauta tana cin nama. Kaga ai ka ce me kenan? Kare ya fara shiga ciki ai ko? Kyanwa ta shiga ciki ko? A me kuma? Zaki da kura, kerkeci, damisa, duk waɗannan. Saboda haka dukkan su haramun ne da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sai ka ce ai bai fito a cikin walahmul khinziri ba. Wannan shine maganar jumhurin malamai. A mazhaban malikiya ne aka samu saɓani guda biyu. Ita mazhaba abin da take kai shine riwayar da Ibn al-Qasim ya ruwaito daga Imam Malik cewa an tambaye shi ya ce tunda Allah ce inna ma harrama rabbiyal fawa inna ma harrama alaikumul maita, sai ya faɗi waɗannan, don haka sauran sun zama makaruhi ne waɗanda suka zo a hadisi, ba za su zama haramun ba. Wannan shine harrama, wancan kuma sai ya zama an karhanta ne, saboda ya jam'i tsakanin hadisin da ayar. Ina fata an fahimta. Sai zama cin kare a wannan bayanin menene kenan? Makaruhi ne. Cin kyanwa fa makaruhi ne. Cin kura, cin zaki, cin damusa duka makaruhi ne. Wannan kuma shine abin da mazhaban malikiya take kai ko cikin muktasar. To amma zancen da ya fi rinjaye shine mazhabar da shi Imamu Malik yake kai. Wannan shine abin da mazhaba take kai. Ta yiwu an tambaye shi a wani lokaci sai ya faɗa, sai aka ruwaito, amma daga baya kuma abin da yake cikin Muwaɗɗa nasa shi kuma shine abin da yake ra'ayinsa shi kansa. Don haka mazhabar Imamu Malik ibn Anas shine abin da ke cikin wanda ya tabbatar a cikin Muwatta, saboda ya ruwaito wannan hadisin na Abdullahi ibn Abbas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu dhinabin min sibai haram, dukkan dabbar da
take da fiƙa take kai hari zuwa ga sauran dabbobi, to wannan dabbar haramun ne. Kaga tun da ya kawo haramun, kuma haka Imamu Malik bayan ya kawo sai ya ta'aliki da cewa wannan shine wa alaihi al'amalu indana, yace wannan shine abin da muke aiki da shi. Don haka sai ya zama hukuncin a mazhabar Malikiya bisa ra'ayin shugaban mazhabar al-Imamu Malik ibn Anas shine waɗannan abubuwa dukansu haramun ne. Ina fata an fahimta. Haka an warware wannan, kar mutum ya ɗauka a mazhabar Malikiya kare makaruhi ne. A'a, a mazhaba haka ne, amma a wurin Imamu Malik kare haramun ne da kuma dukkan sauran irin waɗannan dabbobi.